To, abin da na ji daga wurin mulkin Yakubu Gowon cewa ya kawo a tsarin sarakuna, an sa su a ƙasa wanda ana tafiyar da harkar mulki da su, kuma a wannan lokacin ana jin daɗi. Kuma daga baya, tunda aka cire magana harkar mulkin masarautu a hannunsu, aka cire damar da suke da ita, tun daga nan sai aka zo aka samu matsala harkar tsaro da rashin ba da muhimmanci ga gwamnati, ba da muhimmanci ga al'umma. Don ko a lokacin ina tunawa ana tilasta ma manyanmu suna biyan haraji, muna gani a wannan lokaci ɗin. Suna sa yara maganan boko, suna tilasta ma yara lalle su dinga zuwa boko. A wannan muhimmanci da sarakuna suke da shi. Tun da aka ce sarakuna kuma ɓangaren na an cire su. Saboda kuma muna ba da shawara, ya kamata wannan turban a dawo da ita, a ba wa sarakuna ƙarfi, domin harkan ta'addanci da wanne ne za a iya samun sauƙinsa. Amma matuƙar ba a yi haka ba, to fa harkar tsaro da ake ta fama da ita za a daɗe ana bugawa, sai dai lokacin da Allah ya kawo.
Yakubu Gowon gaskiya shine ma muka samu, zan iya cewa na tsinci kaina a cikin dumu-dumu, saboda ba zan taɓa manta ba lokacin Yakubu Gowon arzikin Najeriya tana zanne lumi, babu tashin hankali. Yakubu Gowon shine ya yi Festac 77, ya yi Udoji, ya yi Sansan, wanda Sansan ɗinnan da ya har yanzu ba a taɓa maimaita Sansan kamar shi ba. Saboda lokacin duniya na kwance, ana ɗaukan duk mai ɗaukan ₦700 ko kuma 350 albashi ya kai yana ɗaukar an, saboda da ya Festac abin nan Udoji, an ba da ninkin wajen 4,000 ko 1,000 da wani abu ko 2,000 da wani abu a lokacin. Wannan kuɗi sun wadata, ƙasa tana zanne lafiya, muna state 12 ko state 9 ne a lokacin.
Mu abin da muka sani a mulkin Gowon, mun samu ci gaba da kyautata rayuwar al'umma da sanin ya kamata. Da yaƙin Biyafara, bakin gwargwado gwagwarmayar da ya yi a kan Biyafara. Sannan mahi akasari mun samu kyakkyawan mu'amala da mu da abubuwan da ya bari baya, mun ji daɗin shi.
Abubuwan da na sani game da Yakubu Gowon, na san wasu policies da ya kawo da kuma yaƙin Biyafara da aka yi. Kamar ɗaya daga cikin kafin da yaƙin Biyafara, ko kuma in ce an yaƙin Biyafara, bayan an gama, saboda effect ɗin da aka gani na yaƙin a ƙasa ga baki ɗaya. Na farko, asaran mutane da aka yi da dukiyoyi da ƙara farraka ƙasa da yi. An yi Aburi Accord akan sulhu tsakanin shi da shi wanda yake ɓangaren su rivals ɗin, 'yan IPOB ko yawwa. To amma dai sulhun bai yi ba. Bayan an dawo, yaƙi ya ɓarke. An yaƙi na tsawon lokaci wanda da na san kuɗin da aka kashe a wannan yaƙin yawwa. To amma asaran yaƙin mukan ji labari daga kakanninmu da iyayenmu, irin rayuka da matsaloli da aka samu. So bayan an gama yaƙin, abu ya zo ƙarshe. Yaƙi dai ba a ce wani ya winning ba. Yaƙi ne wanda na manta sunan shi dai. Yaƙi ne wanda ba wanda ya winning, ba wanda ya losing, an dai yi an gama. To bayan nan gwamnatin Yakubu Gowon ta kakkawo waɗansu tsari da za su ƙara zaunar da ƙasa lafiya da ƙarin haɗin kai tsakankanin mutane, kamar NYSC da aka kawo. An kawo shi ne domin mutumin arewa da yake ganin mutumin kudu wani mutum ne na daban, irin labaran da yake ji game da shi da sauran shi, ya tashi ya je garin shi don ya mu'amalanci da shi, ya ga al'adunsa da addininsa. Hakan zai ba shi wani tunani sama da irin tunanin da aka gina mai a gida. Misali, ina Jigawa, akwai yarinyar da ta zo camp na Jigawa, na aka turo ta. So mun haɗa a mota. Daga shiga mota, al'adunmu ta ga Bahaushe bai dai zauna a tsakiyar mata ba, ko kuma mace ta zauna. So sai take ganin abin wannan wani irin al'ada ne. Amma da yanda ake gaya mata a gurinsu kamar wani ana wulaƙanta mata a arewa da sauransu. Amma da na mata bayani a lokacin da ni abin ya faru, sai ta fahimci abin. Kuma yanda ake nuna mata arewa ana kashe mutanen da ba 'yan arewa ba da sauransu, da ta zo ta ga ba haka ba. So duk irin waɗannan abubuwan yanzu ya ɗan rage tendencies na waɗannan abubuwan ɓangaranci, wanda wannan ƙoƙarin Yakubu Gowon ne.
Mulkin Yakubu Gowon ya kawo zaman lafiya, amma an samu tsaiko game da nuna bambanci da wa'ansu tsiraru suka ɗan nuna a gefen kudancin Najeriya.
Daga baya kuma ya gane cewar fa akwai wannan bangaranci din, har su Murtala suka masa juyin mulki. To, ina jin ɗan abin da zan iya bada labari kenan, dan nima lokacin gaskiya ban da wayo sosai.
Lokacin da Yakubu Gowon yake mulki, ya zo ya tarar da arziki, ya zo ya tarar da arziki a ƙasar nan, wanda yake a wannan lokaci neran mu ɗaya sai ka sa dala 8 ka canji neran mu ɗaya. Aka wayi gari, ganin wannan arzikin da Allah ya hore mana ya yalwanta mu, sai aka je aka ƙirƙiro wani abu wai shi Udoji. To, wannan Udojin, tun daga hawan Udoji, tun daga lokacin Udoji kawowa yanzu, shine abin duniya gaba ɗaya. Har kawowa yanzu Najeriya ta rasa za ta yi ta warware wannan matsaloli da suke a kanta.
Yakubu Gowon soja ne, kuma akwai jajircewa tsakanin shi, kuma ɗan arewa ne. Sannan irin akwai tarihin da yake nunawa, wani lokaci za ga mutum ne wanda shi yana da kabilanci gaskiya. Wani lokaci in ka duba wasu abubuwa akwai kabilanci. Shine abun da zan iya cewa akan shi, ba sai na yi.
Yakubu Gowon muna zanne lafiya, ba magana gaskiya, an samu kwanciyar hankali, ba magana kabilanci, ba magana tashin hankali a lokacin. Duk inda za ka yi tafiya cikin dare a garin nan, dan ba zan taɓa manta ba, za ka iya baro Lagos da daddare da trailer ko da ƙaramin mota ka zo arewa, ba mai tare ka ko 'yan kwanta-kwanta. Gaskiya babu su sosai a lokacin. Babu barayi, babu kamar yadda ake yi yanzu irin maganan ci da biro ɗin nan. Gaskiya a wancan lokacin babu shi. Duniya tana kwance, kowa kuma ƙasa yake ma aiki, ba personal interest nashi ya sa ba a cikin zuciyar shi ba, ya sa ma kishin ƙasa. In aka ce kai ɗan Nyanya ne nan, to kai mutanen Nyanya ko Nyanya kake so su ci gaba, ba mutanen garinku ba. Ko kuma kai ɗan Kaduna State ne, to ba Kaduna State, ga Najeriya kake so ta ci gaba gabaki ɗaya. Don Yakubu Gowon kan gaskiya an ji daɗi a lokacin shi, an samu zaman lafiya, babu tashin hankali.